Wani yake cewa, shin a Hausa ya halatta a ce da Allah Ubangiji ko bai halatta ba? Ina ga wannan an yi wannan a Kano tun shekara 10 da suka wuce, ko sai yanzu wannan abin ya zo nan kenan. Ya halatta idan ka ce Allah Ubangiji ba kai ko ba wani laifi da kai. Dan a Hausa, lokacin da Hausa ake cewa Ubangiji, ba sa nufin siffanta Allah da kasantuwarsa uba. Kamar yadda lokacin da Hausawa suka ce ɗan kasuwa, ba sa nufin wanda kasuwa. Kamar yadda idan suka ce ɗan makaranta, ba sa nufin wanda makaranta ta ɗauki juna biyunsa sannan kuma ta zo ta haife shi. Da haka abin da ake mu'amalantar mutane da shi na kalmomi, me suke nufi lokacin da suka furta wannan kalma, me zuciyarsu take nufi. Al'ibratu bil maqasid la bil alfazi. Wato abin da ake kiwata ko da wani lokaci, me ka nufata a zuci. Lokacin da Bahaushe ya ce Ubangiji, yana nufin mahalicci wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai. Duk da cewa masu zurfafawa a cikin harshen Hausa za su ce kalmar uba wato daga mai haihuwa ne, giji kuma wato gida kenan. Saboda haka wannan kuma idan an koma asalin kowane kalmomi, wato za a iya samun cewa ma mutum sai da bebe kansa ya hana kansa zance kenan. Da haka babu wani laifi dan ka cewa Allah ta'ala Ubangiji. Ina fata an fahimta.